محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 22 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, wanda yau muna darasi na 61 daidai. Muna cikin babun fi bayani kasrati turuqil khair, babun da ke magana akan muhimmancin a yawaita ayyuka a cikin hanyoyi na alheri. Mun tsaya a hadisi na ɗaya a cikin babin, yau za mu tashi hadisi na biyu a babin, wanda shine hadisi na 120, hadisin Abi Zar al-Ghifari, shine Jundub ibn Junada. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatan, wa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa, ويجزئ ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. رواه مسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa mutum yana iya wayan gari kowace gaba ɗaya daga cikin gaban da Allah ya bashi zai samu sadaka, zai samu lada. Dan adam yana da gaba 360 a jikinsa. Kowace gaba idan ya yi ibadar da za a faɗa, to yana da lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ake nufi da sulama, asalin sulama a larabci shine izamul asabi. Wannan ƙashin waɗannan yatsu shine sulama, izamul asabi, da sauran tafin ƙashin tafin hannu gaba ɗaya. Amma ana amfani da shi kamar yadda ya zo a hadisin, ana nufin gabar duk wata gaba da ka sani ta jikin ɗan adam, duk wani gaba a jikin ɗan adam, duk wani joint a jikin ɗan adam. Kamar yadda riwaya ta zo daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato Allah ya halicci ɗan adam da gaba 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 guda 360. Annabi ne yake gaya wa Nana Aisha, Allah ya halicci ɗan adam da gaba 360 a jikinsa. Duk wanda ya ce Allahu Akbar, ko ya ce alhamdulillah, ko ya ce la ilaha illallah, ko ya ce subhanallah, ko ya ce astaghfirullah, ko ya kawar da wani dutse akan hanya don kada mutane su cutu, ko ya cire ƙaya daga hanyar mutane, ko wani ƙashi da ya gani da zai cutar da mutane, ko ya yi umarni da kyakkyawa, ko ya yi hani akan mummuna. To duk abin da ya yi daga cikin ɗaya daga cikin wani abin da muka faɗa, Allah yana rubuta masa lada adadin wannan gaban gaba ɗaya, 360. To kuma yana tafiya a wannan rana da ya yi wannan aiki, ta ce fa innahu yamshi yawma idin wa qad zuhziha bi nafsihi, ko wa qad zahzaha bi nafsihi anin nar. Ta ce annabin rahama ya ce duk wanda ya ɗaya daga cikin wani abubuwa a rana, Allah zai rubuta masa lada daidai adadin gaban jikinsa, kuma zai wayi gari an nesanta shi daga wuta. Ya sa manzon Allah ya ce kullu tasbihatin, duk faɗin subhanallahi, to akwai lada a wajen Allah. Idan mutum kawai haka kawai kana zaune ka ce subhanallah, sai kai shiru ka tashi ka tafi, lada kake samu a wajen Allah, kuma ladan mai girman gaske. Kuma wannan daidai yake da ka cire kuɗi ka bayar sadaka ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar kullu sulama minan nasi, kowace gaba da ka sani, ko min ahadikum sadaqatan. Idan ka faɗi subhanallahi, kamar ka ciri kuɗi ne, kamar ka ciri abinci ka ba da shi sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk wanda ya ce alhamdulillah sadaka ne. In an ce sadaka, akwai lada a wajen Allah ta'ala. Wa kullu tahlilatin sadaqa, duk wanda ya ce la ilaha illallah sadaka. Wa kullu takbiratin, faɗin Allahu akbar sadaka. Duk wanda ya yi umarni da kyakkyawa, ya ce a yi abu mai kyau, ya hana akan mummuna, sadaka, lada ne. Kenan umarni da kyakkyawa, hani akan mummuna, shi kansa mutum lada yake samu kullum. Wanda wannan shine amalul anbiya, aikin annabawa. Kullum aikinsu umarni da kyawawa da hani akan munana. Wanda duk ya tashi akan wannan hanya, to kamar ya gaji annabawa ne. Wanda Allah shine khatamul anbiya, shine imamul mursalin. Dan haka ya zama jini da tsoka a jikinsa umarni da kyakkyawa. Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Yace gaya musu wannan hanya ta ce da nake kira zuwa ga Allah. Allah ya gaya wa annabi, ka gaya wa mutane wannan hanyar ka ce da kake kira zuwa ga Allah. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, addawa al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, da ni da wanda ya bi ni. Ina aikin al'umma annabi ne umarni da kyawawa da hani akan mummuna. Duk wani musulmi da ka sani an ɗora masa cewa idan ya ga kyakkyawa ya umarni, idan ya ga mummuna kuma ya hana. Kada mu bari ana aikata munana ba ma hanawa kuma ba ma kwadaitarwa a yi aikin alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Idan ko mutum yana so ya samu wannan falalar gaba ɗaya, to ya seta lokacin sallar walaha, ya yi raka'a biyu sallar walaha. Idan ya yi wannan, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai bashi ladan dukkan gabansa gaba ɗaya. Duk wanda ya yi sallah raka'a biyu, ya yi ruku'i, ya ɗaga, ya yi sujada, kowace gaba ta jikinsa sai Allah ya rubuta masa lada Iya adadin gaban jikin nan nasa. Wannan yana nuna mana falalar mutum ya ware lokaci ya rinka yin nafilfili, saboda da nafila mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah, kuma zai cika akawun ɗinsa. Shi sa ce wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha, ay wa yakfi min dhalika kullihi rak'atan min ad-duha. Sallah walaha annabi yayi bayanin ta kamar yadda Ibn Qayyim yayi magana a cikin Zadul Ma'ad cewa salatul awabin sallar masu komawa ne zuwa ga Allah. Duk mai sallar walaha to mai komawa ne zuwa ga Allah. Hina tarmidul fisal, lokacinta shine lokacin da rana ta dan fara zafi, yan ƙananan dabbobi yan maruƙa suna ɗan ɗaɗɗage ƙafafuwansu saboda rana ta fara zafi. Sallar walaha kuma kowa yana yi, ba kamar yadda aka ce wai sai sallar tsofaffi sai tsoho ba, a'a kowa yana yi, da tsoho da yaro da namiji da mace da babba da yaro, kowa ai yana son aljanna. Don haka sallah ce ta kowa da kowa. Idan baka da lacca a wannan lokaci, shiga masallaci kai raka'a biyu. Tana farawa ne daga raka'a biyu, tana karewa a raka'a takwas. Ko kai biyu, ko kai huɗu, ko kai shida, ko kai takwas, ba a wuce takwas. Ko guda biyu kawai kai, baka da lacca ne, a ka dan samu wani break ne, sai ka je ka shiga masallaci ka yi addu'a. Wallahi za ka ga canji a rayuwarka. Duk abin da ka nema Allah sai ya baka. Kalmar as-sulama bi dhammi sin al-muhmala wa takhfif al-lam wa fath al-mim, al-mafsal, ana nufin gaba, joint. Duk wata gaba da ka sani a jikin mutum, in dai kayi ibada ko kayi wannan tasbihi ko kayi umarni da kyakkyawa ko kayi takbiri ko kayi la ilaha illallah, to ana rubuta maka lada adadin gaba. Shine abin da ake nufi a yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Wato kenan kullum ana nufi mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan gabbai namu don samun yarda zuwa ga Allah ta'ala. Hadisi na uku a babin, hadisi na 121 a Riyadu Salihina. Anhu, daga Abi Zar Ghifari, qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, fawajadtu fi mahasini a'maliha al'adha yumatu an at-tariqi, ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. رواه مسلم. حديث نهدو wanda Allah ya ce an bijiro mini da ayyukan al'umma ta gaba ɗaya, kyawawan ayyukan al'ummata da munanan ayyuka. Allahu akbar. Allah ne ya tattara aikin mutane gaba ɗaya, ya yi wa annabi majigin aikin gaba ɗaya, ya nuna masa duk kyawawan ayyukan da al'ummarsa za su yi. A wannan hannun kuma ya nuna masa duk munanan ayyukan da al'ummarsa za su yi. Shine hasanuha wa sayyi'uha, masu kyau da munanansu Allah ya nuna masa. Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah yake cewa sai na gani a cikin kyawawan ayyuka da Allah yake ba da lada ma al'ummata, al'adha yumatu an tariq, wani abu na cutarwa da mutum zai cire shi daga hanya, yumatu yuzalu, ya ce hatta cikin ayyuka mafiya ƙanƙanta a cikin al'ummata da Allah yake ba da lada, mutum ya ga wani abu na cutarwa ya cire shi daga hanya. Al'aza yumatu an tariq, ya cire shi daga hanya. Allah yana bayar da lada akan wannan. Kenan kada mutum ya ga abu mummuna ya Ya bashi. Wannan abin da yake nunawa shine cewa a duk lokacin da kaga abu mara kyau a hanya ka cire. Kana tafiya ne sai kaga ƙaya, tsaya ka ɗauke. Kana tafiya sai kaga wani ƙaton dutse akan hanya, wani zai taka ya tuntuɓe, cire shi, ko mota za ta taka ta fashe, tayar ta fashe. Wani rami, je ka ka binne shi. Wani ya buge kare, tsaya ka ɗauke karen ka jefar da shi. Wani ya kashe wata dabba, tsaya ka janye wannan ƙazanta. Wani ya saka kwalba a hanya, tsaya ka cire. Wani ya zuba shara a hanya, tsaya ka kwashe. Al'aza yumatu an tariq. A cikin kyawawan ayyukan al'umma annabi Muhammadu, manzo Allah ya ce sai da Allah ya nuna mini ɗabi'ar mutane na na ƙwarai, in sun ga mummunan abu a hanya suna cirewa. Amma yanzu sai ka ga mutum da kansa zai ɗauki ƙazantar ya jefa a hanya, ya ci ayaba yana kan hanya ya saki ɓawon ayaba, wani ya zo ya taka da babur ɗinsa ya taka birki ya sullube, ko wani mai keke ya zo ya taka birki, ko wani ya zo zai tsallaka hanya ya duro ƙafarsa ya taka wannan ayaban ya sullube, mota ta zo ta taka shi ta kashe. Akan wannan ɓawon ayaba da ka jefar kayi kisan kai. Rashin tarbiyya a wajen al'ummanmu, rashin kulawa da tsafta a wajen al'ummanmu. Yanzu ku shiga cikin gari sai ku ga, yanzu kun ga annabi ya ce al'azai matu an tariqu, mutum ya cire ƙazanta a hanya. To yanzu a cikin gari a tsakiyar hanya sai ka ga ana zuba shara, sai a ce ai motar shara ne bata zo ta ɗebe ba, ina ruwanmu. Shara, kaga famfas, kaga datti, kaga robobi, kaga abubuwa ba a cewa komai, kaga alayyaho, kaga wari, kaga kudaje, kaga kwata tana tsiyaya a cikin mutane, sai kaga ana zubar da ƙazanta da datti. Banda cututtuka da ake ɗauka na wannan bad pollution da ake samu, mummunan numfashi da iska da ake zuƙa, cutarwa, ba ilimi ko ba aiki da ilimin. Duk wanda ya zo ya jefar da wani abu ya cutar da mutane a hanya, wallahi sai Allah ya kama shi. Yanzu ɗabi'ar mutanenmu ne, idan mutum ya zo ya yashe kwata, kwatar ƙofar gidansa in ya yashe sai ya zubo ruwan kan titi. Kwata fa, ka wanke motarka sai ka zo dole maƙocinka ya yashe kwata zubar, kana gani ka bi ta cikin kwata. Ko da mashin ɗinka ka wanke sabuwar shaddarka, dole ka zo ka bi tsakiyar kwatan, tayar babur ɗinka ta fallasa ka ta ɓata maka, ko ka goyo iyalinka ko 'ya'yanka, ko ka zo da keke dole ka shiga, ko da ƙafarka za ka tsallaka ka je masallaci da asuba ko da isha'i, maƙocinka ya ɗebo ruwan kwata ya zuba, yashe kwata, sai mutum ya zubo ta a titi a ƙofar gidansa wai yana yin ciko. Annabi ya ce a cire ƙazanta a hanya. A kwatan nan akwai kwalba, a kwatan nan akwai ruwan tsarki na ba haya, a kwatan nan akwai fitsari, a kwatan nan akwai kaki da ƙazanta. Wani mai tarin TB ne ya yi tari ya zubar da shi a banɗaki ya koro ruwa, ka zo ka zuba shi. Wannan duka ɗabi'ar mutanenmu ne, kuma ba wani abu yasa suke wannan ba, ba sa zuwa makaranta. Za ga unguwa iya unguwa ba ƙaton masallaci, amma ba a karatu, ba a koyar da mutane addini. Kowa da safe ya tafi kasuwa, ya tafi ofis, magariba ta zo sai dai a yi sallah a fita wajen masallaci a yi ta hira ana gulma, amma ba za a zauna a ji mai Allah ya ce, a yi ta fassara musu Ƙur'ani har a gama da hadisai a ta ba za a yi ba. Dole mai ta rayuwa cikin jahilci da rashin ilimi. Da haka duk wanda ya ga abu na cutarwa ya bari bai cire ba, to Allah zai kama shi. Yanzu a wasu ƙauyukan abin da suke sai su sassaka duwatsu a hanya, saboda garinsu yana babban titi, ana yawan accident ko ana buge musu yaya ko ana buge musu yayan awaki, sai su saka duwatsu da kututturai. A ka'idan duk inda ake sa dutse da kututture a ƙasar nan, to idan dare yayi ana ɗauke shi, saboda waɗanda suke baƙi ba su san hanya ba sun taho da gudu kar su yi haɗari.
Wallahi malam, sai ka zo kana gudu da mota a ƙauye, baka san an bar duwatsu ba, sai dai ka haura dutse ta fasa maka taya, ta fasa motar ka, wataƙila ka je kaucewa, kai ma ka je ka faɗi ka mutu. Duka wannan yana faruwa. Mutum ya bar abu a titi, wani ya zo ya haura. Duka wannan yana cikin lissafi. Hadisin Muslim ne ya ruwaito shi, ya ce wa wajadtu fi masawi amaliha, na gani cikin munanan ayyukan bayina ko al'ummata shine annakha'atu. Annakha'atu shine majina, majina shine albalghamu, kaki da mutum zai yi ya tofar a masallaci bai binne ba. A da a masallacinsu ba kafet, ba tayil, ba filasta, siminti babu, yashi ne, ƙasa kawai. Da haka idan mutum ya yi har kaki ya zo masa a larura, yana sallah ko yana ibada, to sai ya tona, ya tono tono tono, sai ya sa kakin sai ya binne. Wanda Allah ya faɗa a hadisin Muslim, ya ce duk wanda ya yi kaki bai binne ba, to ya yi mummunan aiki, kuma Allah ya rubuta ya nuna wasa cewa ya gaya wa al'ummarsa tofar da yawu a masallaci ba a goge ko ba a binne ba ko ba a ɓoye shi, wannan zunubi ne da Allah yana yin fushi a kai. Da haka abu ne mummuna. To mu yanzu alhamdulillah babu yashi, babu ƙasa a galibin masallatanmu a birane. A ƙauye wasu gaskiya akwai. To abinda mutane suke shine idan mutum ya yi atishawa kacau da yar majina haka ya dan goge, sai ya fake da mutane, ya danne hannunsa haka a kafet. Wallahi da yawa akwai mutanen da in sun cire majina ko mutum ya cire ta sono a hancinsa, ya dan murza hannunsa haka, sai ya samu jikin kafet, tunda soso-soso ne, yadi yadi ne, sai ya goge. Wataƙila yana ɗauke da ƙwayar cuta a wannan tarin ko a hancin nasa, ya ciro shi ya goga, wani kuma ya zo ya yi sujjada, ya yi numfashi a kai, ya je ya kamu da ciwo. Ka zalunce shi, ka shiga haƙƙinsa, ka kuma cutar da shi, ka aikata haram. Don haka ɗabi'a da muke da shi, in mutum ya zo zai fita masallaci, kak ya samu ƙofar masallaci ya yaɓa majina. Akwai wuraren da haka ake, za ka ga in dai an fito wajen masallaci sai ga duk alamar kaki. Haram. Wasu ma a cikin masallacin mutum zai cire yana jingine a jikin gini. Ka duba kuɗin da aka kashe wa masallatai, an yi filasta, an yi screening, an sa fenti mai tsada da zai iya shekara 20 bai fedin ba. Wani kawai sai ya zo ya cire majina sai ya goge. Wani ya buge sauro da jini, sai ya katsi jinin sai ya goga a jikin kafet gona. Haram, la ya juz. Da haka duk wanda ya ga ƙazanta a masallaci bai cire ba, ya aikata laifi. Wanda ya fi kowa laifi kuma a ciki wanda ma zai ɗauko ƙazantar ya kawo. Mutum ya je ya tattako kwata ko ya tattako ƙasa ko taɓo ko an yi ruwa, idan ya zo ƙafarsa ya ga alamar ƙasa ƙasa, yana hawa kafet ɗin masallaci sai goge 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 sai shiga. Wa zai share maka? Kai da aka ce ka share ka samu aljanna, ka kawo ƙazanta, ka kawo datti. Yasa inda aka ci gaba za ga masallatansu su ne mafiya tsarkin wurare. Inda ka je za ka ji ƙanshi, za ka ga tsafta, za ka ga kulawa. Saboda shi masallaci kowa yana zuwa, mutane ne masu daraja suke zuwa. Da haka ya kamata a kula da shi. Da Allah ya yi umarni, sahabbai suka ce amara nabi sallallahu bil masajidi an tutayyaba. Annabi ya yi umarni duk inda masallaci yake a rinka sa masa turare ana tsaftace shi. Wannan umarnin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Alhadisun rabi, hadisi na huɗu a babin, kuma hadisi na 122, hadisi na 122 a cikin Riyadus Salihin. Anhu, daga Abu Zar, anna nasan qalu ya Rasulullah, wasu mutane ne suka ce ya manzon Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur. Ad-dusur bi dammi dali, jam'i ne na dasr, bi fathi kenan, wato masu kuɗi da yawa. Addasr wato almalul kasir. Ahlud dusur, masu kuɗi da yawa. Ai ahlul amwali, ya manzan Allah, masu kuɗi fa sun ɗebe lada sun tafi da shi, amma masu kuɗin da na yanzu kam sai dai kaɗan wanda Allah ya zaɓa. Suka ce ba su bar mana komai ba, me halin mu mu kuma yau muna talakawa? Ya ce ga abin da suke yi. Ya ce a suka ce yusalluna kama nusalli, mutanen nan suna sallah ya manzan Allah, ga kuɗi ga sallah kamar yadda muke. Mu kuma yanzu mutum in ya samu kuɗi ya daina zuwa jam'i saboda kar a roƙe shi, ko kuma yana gama ya fi ƙarfin jam'i. Alhaji wani babban attajiri, sai ka bincika shi kan bai da anguwa ne, bai da inda yake. Ka tambaya wani masallaci yake jam'i, a ina ake haɗuwa da shi, babu. Babban attajiri wani, a ina ne ake haɗuwa da shi a khamsu salawat? Idan mutum ya sha kuɗi ya nuna, sai kaga ko jam'i baya zuwa, ko jam'i baya zuwa, sai wanda Allah ya zaɓa. To amma su na sahabbai ba a wuce su a sahun gaba, ga kuɗin sun tara kuma suna sahun gaba. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan kuma suna yin sadaka da ainihin rara. Fudul ma za da anil haja kenan, abinda ka samu ya saura ga buƙatar ka kuma sai ka bayar. To su suna yi. Daga cikin manufar sadaka shine kana da naira 100,000, sai ka je kai cefane a gidanka na 60,000, 35,000, 40,000, to sai ka samu ɗan rara, sai ka samu saura. To a cikin ɗan sauran, ɗan surplus ɗin da ka samu, sai ka ɗan ciri wani abu, sai ka jefa a akwatin masallaci, ko kuma ka miƙa a hular fi sabilillahi, ko kuma ka je ka taimaki wani talaka miskini mabuƙaci. Su sahabbai in mutum ya samu kuɗi, bayan buƙatunsa na dole dole, daman mai ɗan adam yake buƙata? Gidan zama kana da shi, abinci kana da shi, tsumma riga da zaka sa Allah ya hore ma kafi ƙarfinta, abin hawa kafi ƙarfin shi. To me ɗan adam yake nema? Hidiman lafiya da asibiti Allah ya tsallake maka. To abin da ya saura ka samu, ɗauki ka tsakura ka bawa wani mabuƙaci, shi ma ka yaye mai baƙin ciki da matsi a rayuwa. To mu idan muka samu muka tara, bayan mun samu kuma sai mu shinka tarawa a banki. Kawai jin daɗin kuɗin mu shine sai mutum ya ɗaga alert sai ga yana da miliyan kaza, sai ji daɗi, sai alhamdulillah shares ɗina suna ɗagawa. Yana da share a kamfanin giya can, yana da share a kamfanin caca a can, yana da share a kamfanin fulawa a can, yana da share. Akwai waɗanda suke sayan shares shares, babu ruwansu da halalability na business ɗin, babu ruwansu, kawai su ne sun sa kuɗinsu yana appreciating. Za ka yi bayani. Tashin hankalin shine duk ranar da ka mutu ka sayi waɗannan shares shares wanda suke mu'amala da riba, ka faɗi ka mutu, kai baka ci more share ba kuma ka tara wa kanka bala'i. Allah ya zo ya buga maka lissafi daga kwabo har zuwa biliyan 1000. Baka gina masallaci ba, Allah ya baka kuɗin gina masallaci. Ya ce wa annal masajida lillah, masallatayya na Allah ne, duk wanda ya yi wa masallaci Allah ya. Manzo Allah ce man bana lillahi baitan, wanda ya gina wa Allah gida, wanda ya gina wa Allah gida, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah sai ya gina masa gida a gidan aljanna. Yau gashi duk masallatan da ake ginawa akan bara da roƙo ake gina su. Amma mutum yana iya gina estate guda ganinka shi kadai, amma bai da aji classroom guda ɗaya da ya gina Allah ko masallaci da ya gina Allah. Ka tara, ka haɗa, amma kash ba kai wa kanka tanadi ba. To duka Allah zai tambaya. Su sahabbai in sun samu suna yin sadaka, da aka mutum ya ƙoƙari ya rinka cirewa cikin dan abin da ya bashi. Kuma kowanne a cikin mu malam yana da ƴan uwan da suna buƙatar taimakonsa. Ko baka kai masallaci ba, akwai ƙanwar mahaifiyarka, akwai yayan babanka, Akwai 'ya'yan ƙannenka mata, akwai 'ya'yan yayanka. Kai Allah ya tara maka dukiya da arziki ya fi a irga, amma ga yayanka yana cikin baƙin talauci. Wallahi tallahi malam, wata ran mun je wa'azi wata ƙasa a cikin ƙasashen nan na Afirka nan kusa, muka haɗu da wani mutum, na gan shi a gigice galbani. In ka gan shi kaga talauci kawai sai ka yi fatiha. Ce wani yana murna ya ga ɗan ƙasarsu, ce malam wani, ai ni ɗan uwanka ne, na gaja kaza kaza. Ce ai yau malam shekara ta kaza, ai ni ɗan uwan wane ne. Sai ya faɗi cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Wallahi sai ya gaya mu ce wallahi malam ne ɗan uwan wane ne. Ya ce kaga shi inda Allah ya kai shi, ni kuma ga inda Allah ya ajiye ni. Ya ce malam muna nan muna ta struggling, muna surviving. Ya ce wallahi malam da ƙyar nake samun abin da zan ci. Amma wallahi ina gaya muku sunansa kun san shi, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi ne a ƙasar nan, amma ɗan uwansa ne yana nan cikin ƙasashen na Afirka. Ya ce yana nan da shi da matarsa da 'ya'yansa, kuma a nan za su mutu. Yanzu wanda bai iya yi wa danginsa na jini ba wannan, kana jin zai iya ɗauka ya ba wa wani maƙoci ko aboki ko ɗan uwa? To babban abin da yake damun mu kenan, in Allah ya sa muka samu sai mu manta da gajiyayyun cikin mu. Amma dai shari'a ta ce in mun samu mu bayar. Da haka su masu kuɗin sahabbai ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da suka samu na rara na dukiyarsu. Kaga adalcin shari'a, aka ce rara bayan kayi buƙatarka, wannan normal sadaka kenan. Akwai waɗanda suke khawas, keɓantattu, su kan ba sai sun biya buƙatar su ba ma, a kawai in sun samu dole wani sai ya amfana da abin da suka samu. Qala, sai manzon Allah ya ce da su dan ya rarrashe su, kuma ɗin talakawa, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, kuma ba Allah ya baku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Wannan su'al istifham ne, tambaya ne ake yi, yufidu taqrir, yana tabbatar da ai kuma Allah ya ba ku wani aiki da in kun yi shi a matsayin sadaka ne kuma ba sai kun kashe kuɗi ba. Manzo Allah ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, duk tasbihi idan kai akwai kuɗin da zaka kashe ne in kai tasbihi, sadaka ne. Idan wani ya kashe kuɗi ya gina abubuwa, ya kashe kuɗi ya taimaki mutane, to kai kuma tasbihin da zaka yi kuɗi kake kashewa. Kullu takbiratin sadaqa, duk wata kabbara sadaka ne, duk wata alhamdulillahi sadaka ne. Duka wannan Allah zai baka lada. Imam al-Qadi Iyad ya ce ai da aka sa mata suna sadaka, ya ce yahtamilu tasmiyatuha sadaqatan anna laha ajran kama lis-sadaqati ajran, tana da lada kamar yadda sadaka take da lada. Waɗannan ayyuka na alkhairai da ake tasbihi, salatin annabi, karatun ƙur'ani, istighfari, tuba, shi ma abu ne da in ka yi shi kamar ka cire kuɗi ka yi wani aikin alkhairi. Da haka ashe kuma ɗin Allah bai zalunce ku ba, ya ba ku. Wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illallah duk da zaka faɗa fa akwai lada, sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawa sadaka ne ya kai talaka. Wa nahyun anil munkari sadaqa, hani akan mummuna, kaga dan uwanka yana aikata wani abin da ba mai kyau ba ka masa faɗa ka ce dena, akwai lada. Wa fi budhi ahadikum sadaqa, mutum idan ya sadu da iyalinsa yana samun sadaka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada. Auratayya da kuke a tsakaninku lada ne. Kaga wannan masha Allah. Sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, ayati ahaduna shahwata, yanzu ɗayanmu ya zo ya biya buƙatar sha'awarsa sannan kuma ya samu lada, mutum ya ji daɗi kuma ya samu lada. Subhanallah, ya za haka? Wa yakunu lahu fiha ajran, kuma yana da lada. Manzo Allah yake cewa ara'aytum, ba ku gani ba, law wada'aha fi haramin, wannan sha'awar tasa da ya kai ta cikin haram, akana alaihi fiha wizrun, ba yana da laifi ba akan shi?
Ai tunda idan ka je ka aikata sha'awarka akan haram akwai laifi, to kuma haka idan ka aikata ta akan halal kuma akwai lada. Wannan shine adalcin shari'a. Fa kadhalika idza wada'aha fil halali, idan ya ajiye sanya sha'awarsa ya biya buƙatarsa akan halal, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada. Malamai suka ce idza nawa bihi qada haqqu zawjati wa mu'asharatiha bil ma'ruf alladhi amara Allah ta'ala bihi, aw talab waladin salih, aw ifa'i nafsihi, aw ifa'i zawjati wa man'iha wa man'ihima jami'an min an-nazar ila haramin aw al-fikr fihi aw al-hamm bihi aw ghayr dhalika min al-maqasid as-salihah. Duk wanda yayi aure da niyyar ya kare kansa daga sako kuma ya kare iyalinsa, kuma dan ya zauna da iyali, Allah ya bashi lada, ya ciyar da su, ya shayar da su. Kaga iyalinka suna cin abinci da safe, su sha da daddare, duka wannan su ci su ji daɗi, kai ma ka ji daɗi a ranka ka faranta iyalinka, wannan abun lada ne. Haka kuma sha'awarka idan kai ya hana ka ka je ka aikata haram a waje, kuma ka hana iyalinka ta je ta aikata haram a waje, Allah zai baka lada. Sannan kuma kai niyyar ka yi aure ne don ka samu ɗa, samun ɗa salihi. Imamul Ghazali ya ce daga cikin manufofin yin aure a shari'a shine samun ɗa, alwaladu as-salihu. Duka wannan akwai lada. Don haka Allah baya rowa ga mutum in ya aikata wani abu ya ji daɗi a kansa kuma ya biya shi. Allah baya hana wannan. Rawahu Muslim. Ad-dusur bisa'il musallathati al-amwalu, ana nufin dukiya. Wahiduha dasrun, wannan plural ne, wato shine dusur. Singular din shine dasr, ma'ana tilonsa ƙwaya ɗaya dasr, amma kuma jam'insa shine dusur, ana nufin masu kuɗi sun tafi da lada. A wata riwaya sai suka sake dawo suka ce, ya Rasulullah, wannan ɗin ma da ka bamu ɗan tasbihi da salatin da zikirin da karatun Qur'ani, su ma sun biyo mu masu kuɗin, su ma kuma suna yi, sun je sun ba da zakka sun samu kuɗin zakka, mu ba mu da shi. Sun ba da sadaka sun samu ladan sadaka, mu ba mu da kuɗin da za mu bayar. Sun gina masallatai da makarantu sun samu lada, mu kuma ba mu da abin da za mu. Sannan kuma sun biyo mu ɗan tasbihin ma da karaba kace a rinƙa yi za mu samu lada, shi ma tare muke yi. Annabi ya ce, kai ku tashi ka tafi, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Falala ce kawai Allah yake ba wanda ya ga dama. Kenan duk wanda Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi imani, yana iya zuwa masallaci, yana karatun Qur'ani, yana sadaka, yana azumin nafila Litinin, Alhamis, ga rufin asiri Allah ya bashi, abin da zai ci, abin da zai sha. Dama mai arziki a rayuwa, Allah ya baka abin da zaka ci, Allah ya baka inda zaka zauna, Allah ya baka abin da zaka hau, Allah ya baka kuɗin da zaka je ka biya kuɗin magani a asibiti. Ai ya gama maka komai, ya haɗa maka imani, ya haɗa maka dukkan abubuwan rayuwa. Amma mutane yau ba mu yadda ba, ba mu yadda da rufin asirin da Allah ya mana ba. Kawai kowa burinsa bayan wannan larurar rayuwa da yake ɗaukewa, to amma bai yadda ba, dole sai ya tara wasu maƙudan kuɗi a banki, sai ya tara wasu kamfanoni, sai ya tara wasu shaguna, sai ya mallaki motoci, gidan ma ba ɗaya ba, sai ya yi biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Kaga wannan idan ka lissafa iya abin da yake buƙata a rayuwa, Allah ya riga ya bashi. Wancan na biyu da yake nema fa buri ne. To shi kuma wannan malam ba a gamawa, ana cikin tarawa ake mutuwa. Gama tara su, ashe ba kai zaka ci ba. Duniya kenan, ka gama wahala, ka yi kamfani, ka saka tsari, ana tunanin ribobi da za a rinka samu a shekara kaza, ka yi kaza, ka yi investment a business, ka yi waye waye duka, kuma Allah ya jarabe ka baka cire hakkin Allah a ciki. Sai a zo ashe ba kai zaka ci benefit din ba, ba mamaki mijin matarka ne zai ci benefit din. Me ya faru? Saboda ka mutu matarka ta ci gadon kamfanin, ko 'ya'yanka sun ci gadon kamfanin, ta yi sabon aure, wani mijinta an bashi shine general manager na kamfanin. Mijin matarka da ka mutu ka bari, mai kula maka da 'ya'yanka, shine general manager a kujerar da kake zama, shine zai rinka riƙe mata, tana masa lissafi. Da ya ga ta dame shi sai fara muzurai, sai ta ce ka yi haƙuri. Abin da ke faruwa kenan, wallahi abin da ke faruwa kenan.
Da haka duk wanda ya samu ya ci ya more kuma ya taimaki wasu kawai. In kuka ce tarawa za ka yi, ina tabbatar maka za ka tarawa wasu ne, ko ba daɗe ko ba jima. To ba gwanda ka tara ka girma a lahira ba? Duk wanda ya ga Allah ya bashi ya fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha, ya sani fa da abin da zai hau da kuɗin magani na asibiti da kuɗin makarantar 'ya'yansa duk ya tsallake wannan. Ya sani fa duk abin da yake saman wannan fa, to ko nasa ne ko na wasu. Wallahi tallahi, ko nasa ne ko na wasu. Da haka sai ka shirya, yau naka ne, gobe amma ba naka ba ne. Allah ya jarabe mu yau yara suna fakon iyayensu kamar yadda mai kashe bera yake fakon bera ko gafiya da itace, yana fako ta fito imake ta. Ɗanka yana burin ka mutu saboda ya ci gado, yana ganin duk da ka mutu ya warware. Sun gama lissafa gadon ka fa kafin ka mutu. Wallahi malam, kamfani kaza, kamfani kaza, kamfani kaza, kadara kaza. Sai su duba su ga wai kai yanzu meye wai amfanin ka ne, me kake musu ne yanzu ka riƙe komai? Ai wanda ka mutu kawai ka tafi, su riƙe dukiyar su karɓa. Abin da ke faruwa kenan. Wani mutum ya mutu, aka kawo mana case ɗin, babban mutum, abokanansa suka kawo mana. Ya tara dukiya iya tarawa, amma malam Allah ya jarabe shi bai iya yin aikin alheri, masallaci ko ɗan ƙarami a ƙauye bai taɓa yi ba, bai taɓa gina classroom ɗaya ba, ajin karatu ɗaya na sadaka jariya bai taɓa yi ba. An bincika rijiya ko ɗan rijiya da ake ta sadaka a ƙauyuka, rijiyar ƙauye ta gargajiya fa wanda za a tona ƙato ya tona da diga, bai taɓa yi ba. A anguwarsu babu wani abu da ya taɓa yi na neman lada, bai taɓa yi ba. Malam, kwatsam Allah ya zo ya ɗauke shi ya faɗi ya mutu. Abokanansa suka ce wallahi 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 mu mun tabbatar wani bai shirya mutuwa yanzu ba, saboda ga abin da muka shirya, mun shirya business, za mu je ƙasa kaza, za mu yi kaza, za mu yi kamfani, za mu yi kaza. Wani fa wallahi baya tsammanin mutuwa, shi ba a ma masa maganar mutuwa. Yau ga wani yana kabari, ga kansa akwai tukunya a kai. Aka yi meeting, abokanai suka ce kai, yaran nan bai kamata mu bari su cinye dukiyar nan ba su yi wa ubansu wani abu da zai amfana da shi ba. Ya ce kai, mu ne abokanan ubanku, babanku ba ya yi kuskure ba, bai aikata komai ba, dan mu ne abokanansa, kuma mu mun san halinsa, akwai 'yan abubuwa, Allah dai ya kiyaye kawai, mun san halinsa, kola ne sosai akan kuɗi. Muna ba ku shawara, dan Allah ku wari wasu miliyoyi ku gina wa babanku Islamic Center, alal aƙalla har duniya ta tashi kullum ana kai mai lada kabarinsa, kuma sa masallacin juma'a da azuzuwa da ɗakin taro, ku ɗan yi gurin wankin gawa, ku ɗan yi kaza a cikin dukiyar da ubanku ya tanada, ko farce ba ku jira ba. Kafin ku raba gado ku ware wannan abun, a samu wani wuri a je a yi, a danƙa shi ya zama waƙafi ne. Allah, yaran nan suka yi meeting suka ce ina, ai sule ɗaya ba zai fita daga cikin kuɗin nan ba, ai kuɗi yanzu ba na ubansu ba ne, ai kuɗi na gado ne. Suka ce ku je ku tambayi malamai. Suka ce kuɗi ai yanzu namu ne, ai shi ya gama cin rabansa. Wani a cikinsu, wani yaro tsagira, sai ce in ban da ma kun rena mana hankali ba, inda yana son wannan abin me yasa bai yi ba? Wa ya hana shi ya yi? Akwai wanda ya hana shi ya yi? Babu. To abin da baya so, ya za ku zo ku ce mu masa? Kuka sani ko baya so ne? Wallahi ba su yi ba. Dalili ma abokanan ne suka kira ni suka ce to malam, mu yanzu mu abokanansa za mu iya tara kuɗi mu yi masa. Na ce ƙwarai kuwa, tunda 'ya'yan sun ƙi su yi masa, ku ku je ku yi masa sadaka jariya. To ka ji yadda duniya take malam, ka ji yadda duniya take, ka kula fa. Alkhamis, hadisi na biyar a cikin babin, hadisi na 123 a cikin littafi. Anhu, daga Abizar, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Rawahu Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani ku ya rena kyakkyawan abu ko ya yake. Wannan akwai kwadaitarwa ne akan aikata kyakkyawan abu komin karancinsa. Malam, ko dibino ne zaka saya a ƙofar masallaci ko a ƙofar makaranta, ka sai dibinan nan, kai sharing ɗin dibinan 100 da ka saya, ka yaga wa abokinka ƙwaya biyu, karkare na shi. Wallahi dibinan nan zai iya zama shine dabbar da zaka hau ka shiga aljanna ranar tashi alƙiyama. Ruwa fiwa wata, masallacinku na umma, masallacinku na kaza, ba mamaki wani yana buƙata, ka sai mai sanyi leda ɗaya ka ajiye shi kawai ƙofar masallaci ka shiga, ba wanda ya sani. Wallahi ba mamaki wannan fiye wata guda ɗaya ɗin da za ka bayar shine dalilin samun rahamarka a wajen Allah. Masallaci kake zuwa, a lecture hall kake zuwa, ka ɗauki ruwa leda guda kawai cikin abin da Allah ya hore ma. Me kuɗin leda guda? Ka ɗauka ka bayar. Gyaɗa da za ka saya ka ci kai sharing ɗinta da wani, ba mamaki dalilin samun rahamarka ne. Da haka duk wanda ya samu daman aikata alheri a cikinku, kada ya rena shi kwata-kwata. Imamu Tibi yake cewa al-ma'rufu ismun jami'un li kulli ma urifa min ta'ati Allahi ta'ala. In an ce ma'ruf, duk wani abun da ka sani na bin Allah shine ma'ruf. Wal ihsani ila nas, da kyautata wa mutane. Ba mamaki watakila ɗan turare ne ka siya a waje, ka siye shi 500, 1000, 2000, ka zo da shi masallaci, ka zare kwalbar, ka ce ka ta miƙa, ka ce a shafa kawai, ka shafa mutane haka, mutum ya shafa haka kawai a rigar sai ji daɗi har ya tafi aji, har ya gida. Ma'ruf ne wallahi, wannan sai zama dalilin samun rahamarka. Wallahi karkare na wani abu. Masallaci ne ka zo kaga takalman mutane sun wawwatse, ka har hada ka jujjuya musu, kai tafiyarka. Banɗaki ne wani ya je ya yi barna ya lalata banɗaki, ka ɗauki bokiti ka watsa ruwa ko ka sa famfo ka goge, ka sa tsintsiya ka gyara, wani ya zo ya ji daɗi, za ka samu lada. Turaren wuta ne ka je ka saya ka kawo wa hukumar masallaci, ka ce gashi a rinka kunnawa. A irin ɗan abin fesawa ne ɗin nan ɗan ƙarami da ake fesawa, ka zo masallaci ka feffesa kafin mutane su zo wurin sujjada, ba a san waye ba, wallahi ba mamaki wannan ya zama dalilin biyan buƙatar ka. Duk abin da ka roki Allah, Allah ya taimaka maka. Dan akwai wanda dabba ya kuɓutar ya samu aljanna. Karuwa fa, duba karuwanci malam, duba haɗarin karuwanci, zina fa, amma wallahi karuwa Allah ya bata aljanna. Karuwa dan ta shayar da kaskantacciyar dabba, kare. Karuwa ta bawa kare ruwa, Allah bai dubi karen ba kuma bai dubi karuwan ba, aikin alherin da ta yi din Allah ya bata gidan aljanna. Zuwa ta ta ga kare yana cin ƙasa saboda ishirwa a gindin rijiya, ita ma tana jin ishirwa, ta ce yanzu irin yadda nake ji ɗin nan haka karen nan yake ji. Ta ɗebo ruwa, aka ce a wata riwaya da huffi da takalminta ta zura ta ɗebo ruwan. A wata riwaya aka ce shiga ta ta tattaka ta ɗebo ruwan, ta ba wa karen ya sha, ita ma ta sha. Allah ya ce an yafe mata. Shine zaka ga iyayenmu da kakanni a da, kowane mutum a ƙofar gidansa sai ya randa, wani irace ta ɗaure ta isa mata garara, wani kuma itona ya ajiye. Shine za ga iyayenmu da kakanni sai mutum ya ajiye wani wuri yana watsa wa ƙadangaru gero ko yana watsa musu sauran shinkafa da aka ci aka rage. Shine za ga wani zai je tururuwa, gidan tururuwa, ya rinka watsa mata gero ko na abu. Malam, ba a rena aikin alheri. Duk wanda ya samu dama yi. Abokinka ne a jami'a kaga bai da rigar kirki, kullum riga ɗaya yake sawa, wanko taka mai kyau da ka sa sau ɗaya sau biyu, fesa mata turare. In kun zo kun haɗu a makaranta ko na abu, ka kulle a leda ka ce malam ga wani, wani ga wannan, da Allah kai haƙuri. A na gode, Allah saka. Gobe sai kaga ya zo juma'a da ita. Ka sa masa alheri, duk sallar da zai da wannan rigar kana da lada. Malam, ga ayyukan alheri na amma ba ma iya yi. Yanzu duk kirista malam a ƙasar nan, duk wanda zai je coci ranar Lahadi bai isa ya tafi ba ko kwabo ba. Alkawari ne sun sani. In mace mai toya kosai ne a bakin titi, wallahi sai ta cire rabon gurin ibadarta. Amma mu musulmi sau nawa mutum zai zo masallaci ko naira baya bayarwa? Kaga an tada inji, diesel ake sawa, baka ba da ko kwabo ba. Ka zo ka ji kanshin turare a masallaci, wani ne fa ya cire kuɗin sa ya bayar aka sa kanshin ka ji daɗi. Ka zo ka ga lighting, wuta mai kyau a masallaci. Ka zo ka ga maintenance a banɗaki yana kanshi, Baka taɓa zuwa banɗaki ka je yana wari ba. Biya ake yi ana yi, an share maka masallaci, an gyara maka, an kula maka da banɗaki, an kyautata maka, an sa maka tsaro, an yi maka kaza, amma ba za ka iya cire kobo ka ba wa masallacinka ba, sai suka. Amma a banza za ka je ka kashe kuɗi a banza. Data ka in ta ƙare, duk wanda bai da data, in ya kwana bai da data, sai ya ji kamar zazzaɓi ne ya kama shi. Yanzu ba a iya rayuwa babu data, wallahi tallahi malam. Amma data nawa muke sawa a masallatanmu? Ku shiga cikin gari ku ga yadda masallatai suke rayuwa cikin talauci malam, talauci. Wallahi malam, akwai masallacin da ana gama magariba sai ga an ɗauki wuta fat. Ka san me ya faru? Iya man da za a sa wa janareton an gama lissafa shi na kwana nawa ne. An tayar, an kira sallah, an yi ƙoƙari, ana idarwa za a kashe. Da haka sai dai kowa ya tashi ya fita. Wani magariba da isha'i za ku yi karatu, kuka ce kowa ya je gidansa ya yi, tunda ai kuna da sololi a gidanku, amma a masallacin ku ba ku da sola. Ga attajiran ku nan, gashi nan malam. In dai kana neman rashin taimakon addini, ka zo wajen wajajen mu, mutanen mu, kai fatiya kai kwana kawai. Je ka ga inda ake taimakon musulunci, ake taimakawa addini. Wani dan uwa jiya yake ba mu labari da a Faransa, wani babban masallaci a Faransa, yanda aka yi aka sai masallacin, an zuba wa gurin, mai gurin ba musulmi ba ne, ya sa mai wani gida ne ya sa masa kuɗi mai yawa, aka karɓa ana haya. Ya ce kawai a tashi a bashi guri, shi sayarwa zai. Malam, ya zuba wannan kuɗin, miliyoyin kuɗaɗe, kuɗin ƙasar. Masallaci ya tara, ya tara, ya tara, wallahi abu ya gagara. Sai da ya zo ya ce to last notice da zai bayar, da an gama sallah ta ƙarshe a ranar, ku tattare sallayar ku da kayan liman ɗinku da 'yan ƙur'anan ku fita, ni zan na sa guri na kasuwa zan sai da shi, kuɗi nake buƙata. Ga wasu kuma suna jira a waje malam, ko dan gayya ma wasu za su sai wannan gurin. Wallahi wani dattijo ɗan Morocco ne, dattijo tsoho, yana da mota mai tsada ta miliyoyin daloli. Aka zo aka ce to jama'a, yau sallar mu ta ƙarshe kenan, an tashe mu. Dama yawanci a Turai haka suke, gurin haya ne suke sallah ba haya, masallaci ake ɗauka haya. Wallahi sai sun yi da gaske suke iya sayan wurin. Ya ce to jama'a, liman ya tashi ya ce to jama'a, a wannan shine sallar ƙarshe, kuma daga nan kuma kowa should find his way kawai, kowa ya kama wurinsa, ya kama gabansa kawai. Haka za a yi. Tsohon nan ya zauna ya shiru, ga masu gida suna jira, ga masu jira a waje. Sai ya fito. A su Turai akwai abin da ake gwanjo, in kana so za ka iya tsayawa a titi, sai ka ɗaga motar ka ganye ko ka ɗaga agogon ka ganye. Motar na misalin a ce za a sai da ita dala 100,000, dala 100,000, ta rantsatsiyar mota mai bala'in tsada. Kuma kuɗin da ake buƙata a masallacin a cika ta gaba ɗaya 30,000 ne misali. Motar kuma kuɗinta ta kai 100,000. Kawai sai fito ya ce a ɗan jira shi da Allah, minute, one minute please. Yana fita kawai sai ya shela, ya ce jama'a, ga motar sayarwa, kun ga wannan motar, kuɗinta ku yi browsing ku bincika, a ƙasar nan ta kai dala 100,000, amma kawai abin da nake so, wa zai bani dala 10,000, na sai da ita. Aka ce ka taɓu ne? Ya ce ba wani taɓuwa, na sai da ita, ku ban 10,000. Dubu nan da nan har da kokawa aka cake. Ya ce to ga takardunta da komai da komai. Wasu suka je suka ce baka da lafiya ne? What happened to you? Me yasa ne ka? Ya ce lafiya ta kalau. Ya ɗauko wannan 3,000 ya ba wa hukumar masallaci, ya ce ku biya gidan nan. Ya ce yanzu kun ga saura 7,000 a hannuna ko? Ya ce to shi kuma gashi nan, a ci gaba da running masallaci, a renovating ɗinsa. Wallahi tsohon nan da ƙafa ya koma gida. Ka san cewa malam, har yau, har yau idan ka je babban birnin Faransa, idan ka je a wannan masallacin, a can za ka yi sallah. Duk wani musulmi a duniya in ya je a nan yake sallah.
Yanzu yana ina? Yana lahira, ya mutu. Motarsa da yake hawa ya haƙura ya bugar da ita, kuma bai koma da ko naira ba. Aka bi shi gida, aka ɗauko takardu kawai, gwamnati ta sa hannu, aka yi imda'i, aka zartar, ya tafi. Wallahi malam, aka ce kafin ya mutu sai da Allah ininninka masa abin da ya yi. Shi yasa dole ne mu zama masu volunteering a rayuwarmu don mu taimaki addinin Allah. Duk wanda ya taimaka wa Allah, Allah sai ya taimake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abi Huraira, a hadisin Abi Zar, yace: "Walau an talqa akhaka bi wajhin taliq." Kai, in ta kasance talaucinka, baka da abin da zaka iya yi, ko da in ka zo ka haɗu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska, wane na gajiya, lafiya, ya himma, kana dariya. Talauci yana damunka, baka da abin da zaka yi mai, amma malam ya gajiya, kai alhamdulillah, kana sakin fuska, wannan ma lada ne. Ka gaisa da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska. In an ce taliq, ana nufin alwajhu as-sahlul munbasit diddul ubus, kishiyar turbuna fuska. Ka saki fuska ku gaisa da ɗan uwanka, shi ma abu ne wanda yake Allah yana baka lada akai. Hadisin Abi Huraira, hadisi na shida, hadisi na 124. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة. Duk wata gaba da ke jikin mutum, mun karanta wannan hadisin a baya, akwai lada. Kulla yaumin tatlu'u fihi shamsu, duk rana da duk yinin da rana take fitowa a ciki, ina fata ana fahimta. Ta'dilu baina isnaini, baina lisnaini sadaqa. Kai ƙoƙari ka daidaita tsakanin mutane guda biyu, kana da lada. Duk wanda ya ga wani yana fada da abokinsa ya je sulhu, ka samu lada. Duk wanda ya shirya tsakanin mata da miji ya samu lada. Duk wanda ya shirya tsakanin ɗa da uba ya samu lada. Tsakanin makoci da makoci ya samu lada. Tsakanin liman da ladan ana faɗa, ka je ka daidaita su, ka samu lada. Ba ku san ana faɗa ba tsakanin liman da ladan? Ai ana yi aiki. Wani ladani ne ya ce, haba malam, wannan limaman zamani malam, me za a yi da su? Ladan ne matarsa ta ɗauki ciki. Tun farkon ɗaukan ciki ya zo ya samu liman, ya ce liman, an samu juna biyu, an samu ƙaruwa. Liman ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da ciki ya kai rabi, an kusa haihuwa, sai ladan yake cewa to an saura fa 'yan watanni sauka, za a sauka, iyali za alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa albarka. Saura wata ɗaya za ta sauka. Ladan ya zo ya tsuguna ya gaida liman, ya ce saura fa wata ɗaya za ta sauka. A'a, ashe ladan kam yana gaya wa liman fa a nema mun taimako ba. Ƙwarai kuwa, to malam ya zo shi yake muku a zahar, shi yake magariba, shi yake isha, ya bar aiki baya zuwa ko ina. Yanzu ladananmu wallahi a cikin gari da masallatanmu na gargajiya ƙauyuka komi ba sa yi, ba abin da suke, ba su da makaranta, ba su da aji, ba su da kasuwa, ba su da gona, ba su da komai. Kuma sai shekara bai yi fashin kiran sallah ba, fashi shekara, amma bai da albashi. Amma abun mamaki, wannan al'umma ba ta yi tunani ta sa masa albashi ba, sai ce ai dan Allah yake. Duba ideology, duba tunanin mu malam. Kowa yana ce yana kwanci, shi zai fito ya kira sallah, kowa na ruwa. To ina zai samu rago? Babu. Ya ce shi kuma bai san kowa ba. Ya ce a duniya akwai wanda na sani banda liman ɗina, wanda kullum ƙeyarsa ni nake kallo. Malam, aka zo za a yi suna, washe gari ana tsammanin za a haihu, ya ce gobe fa za a sauka insha Allah. Liman yana Allah sa albarka, yana riƙe carbi. Aka haiba, ya ce suna ranar kaza. Liman ce a an sauka, to alhamdulillah, to Allah kai mu ranar suna. Bayan kwana 3 ya zo ya ce ranar suna fa ranar kaza. Ladan mai kamewa. Malam, liman bai komai ba. Liman ya ga zai kunyata, sai je ya samu wani makocinsa inyamuri. Inyamuri ya je ya same shi, ya ce oga, ya ce ina so ka taimaka min da rancen. Lokacin da aka ba da kisan 40,000, kuɗi da yawa ne. Ya ce a bashi 40,000 rance. Ya ce 40 ko 50? Ya ce a 40 dai. Ya lissafa zai sai ragonsa dubu ko 15 ne, zai yi wa yaro kaza kaza, zai sai irin kaurin nan kaza, zai yi kaza, za a yi bikin suna, duk a 40,000 ɗin za a yi a lokacin. Inyamuri ya ce a'a, where are your people?
Abin da ya fara tambayansa, "Kai ba ladan bane? Kullum kana kira muna jin ihunka," in ji Inyamuri. Ya ce, "Why are you people?" Ya ce, "Kai dai ba ni rancen kuɗi kawai, ka daina tambaya na." Wallahi malam Inyamuri ya bashi, ya ce, "Ga 50,000 na baka, kuma na ma baka kyauta na baka." Ya ce, "Kyauta, oga?" Ya ce, "Wallahi kyauta." Ya ce, "Haka ba sai ka dama ba, kai mutumin kirki ne ai, among good people ai." Ya ce, "Kai mun addu'a kawai." Ya ce, "Ai ko za a yi maka addu'a." Malam, ranar da aka zo suna, liman sai ga shi ya riga kowa zuwa. Wai ya zo wai zai yanka ragon sunan ladaninsa, ɗan ladaninsa. Liman ya zo da rawaninsa da amawalinsa da komai da babbar riga, ya sunkuya. Ladan mai biyayya ya ce, "Aka kalla, ga wuka, sai a yanka." Ya sunkuya zai yanka, zai bismillah, sai ce, "Na manta, wani suna ma aka sa masa?" Sai shi ladan ya ce, "Sunan yaron John." Ya ce ladan, liman ya juya ya ce, "Me kace?" Ya ce, "John na ce maka, John. Ka yanka ka ce bismillah, sunan yaro kuma John." Ya ce bai gane bai riƙe wuce ce, "Za ka yanka ka yanka, amma za ka yanka ba ka bani yanka kaya na kawai." Ka san malam, haka aka yanka ragon nan da sunan John. Wai liman ya zo yana ya ce, "Aikin banza, aikin wofi." Ya ce, "Ga wanda ya taimake ni, ni akwai wanda na sani a garin nan banda shi?" Ya ce, "Wallahi takwara na masa." Ya ce, "Wani aya, wani hadisi, ka gama, sai an gama suna an yi komai ka zo ka dawo aya ka da hadisin ka." To ya kamata limamai su ringa kulawa da ladanansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato in rajula fi dabbatihi, wato ka taimaki mutum akan dabbarsa, fatamilu alaiha, mutum ya zo zai hau jakinsa, ka dora shi akai, lada ne. Aw tarfa lahu alaiha mata'ahu sadaqa, ko ka dora masa kaya yana kan jaki, ka ɗauka ka dora masa, wannan lada ne. Wal kalimatu tayyiba sadaqa, kalma mai daɗi kawai ka ga ɗan uwanka ce, "Ka wani, Allah maka albarka, kwana biyu malam wani, masha Allah, Allah ma albarka, wallahi na ji damuwa ban haɗu da kai ba." Kalimatu tayyiba kawai, kowace kalma da zaka yi pleasing mutum, ka gaya masa abu mai daɗi, sadaka ne. Wani ya ce, "Kenan yanzu malam, abinda samari suke gaya wa 'yan mata ma shi ma sadaka ne kenan?" Na ce, "Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqa." Duk taku da zaka taka ka je masallaci akwai lada. Duk wanda ya taho daga cikin hostel ɗinsa, duk taku wallahi akwai lada. Haka komawa ma akwai lada, ga lada ga daga daraja. Wa tumitul adha ani tariqi sadaqa, ka kawar da kazanta da abin da zai cutar akan hanya, shi ma sadaka ne. Muttafaqun alaihi. Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.